Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji. Wanda marubuciya Ramatu Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Da gangan suka samu likita tare da cewa kar ya sallami Hanan bayan an tula mishi kuɗi mai shegen yawa. Tun daga ranar da ya dawo da ni sai da muka yi kwana 5 bai kira ni ba. Bai neme ni ba, idan na kira shi zai ce min na yi haƙuri yana busy. Ƙarshe dai na tafi asibitin da kaina bayan na mata siyayyar kayan masarufi. Ina shiga ward ɗin na sami iyayenta a tsaye. Suna ganina suka miƙe, Allah cikin ikon shi sai ga Abi ya zo duba ta. Shi ne suka mai da ƙudurinsu cikin sanyin jiki na gaishe su. Sannan na shiga ɗakin. Na same shi zaune ta zuba mishi ƙafafunta. Yana karanta mata story book. Wani irin sanyi jikina ya yi a karo na biyu. Hanan, ya jikinki? Banza ta min. Ba na son damuwa, ba ki ji tana tambayar ki ba? Da sauƙi, ta faɗa tare da hararata. Ture ƙafar ta yi tare da ja min kujera na zauna, shigowar Abba ya sa ni miƙewa. Na kuma gaishe shi, ya iyayenki, suna lafiya? Masha Allah. Hanan, ya jikinki? Da sauƙi Abbu. To Allah ya kawo sauƙi, zan koma. MG, ofis ɗinka yana jiran ka fa. Na yi haƙuri, na ga kamar ba ka fahimci hakan ba. Don haka gobe ka shigo ofis, akwai aiki sun yi wa Khalil yawa. Insha Allahu. Bayan fitar shi ban kalle su ba sannan na miƙa mishi kayan da na zo da shi. Allah ya ba ki lafiya. Na miƙe zan fita ya ajiye kayan tare da fusgo ni. Me ye nufinki? Ina ta miki magana sai share ni kike yi. To ka yi haƙuri. Na faɗa mishi ina ƙoƙarin janye jikina. Sumbatar kumatuna ya yi tare da wuyata duk da hijab ne a jikina, da sauri na ture shi. Dariya ya saka tare da cewa mu je na goge laifina da na yi. Haka muka fito, ya kalle su yadda suka cika fam. Ammi, bari na ajiye ta a gurin aikinta. Buɗar bakin maman Hanan ta ce mishi, to Hanan kuma fa? Ka san likitoci sun ce ba a son ka bar ta ita ɗaya. Idan ta mutu fa? Idan ta mutu fa? Kabarinta daban nawa daban. Idan ta so ta ci gaba da kwanciyarta a nan, babu abin da zai canza domin daga gobe zan koma bakin aikina. Insha Allahu. Ta yi ta kwanciya idan Mohan ne zai ba ta, ta yi ta kwanciya idan Mohan ne zai ba ta lafiya. Ina da abin yi, daga yau ba zan kuma dawowa ba. Babu abin da ya dame shi duk da mahaifiyar shi tana tsaye bai hana shi faɗar abin da yake ran shi ba. Ya yi tafiyar shi tare da riƙe hannuna. Muna fita na fuske hannuna. Wato ba ni da daraja. Shi ne ka share ni na tsawon kwana 5 ba don na zo ba haka za ka ci gaba da jinyarta. Ni kuma na mutu ko? Na gode. Na faɗa bayan na juya zan tafi. To ki yi haƙuri mana. Ke ni fa kina burge ni. Wallahi tafiyar ta fi maganar ban sha'awa. Da sauri na juya tare da bin shi zan buga mishi jakata. Riƙe hannuna yana dariya bayan ya kai bakin shi kunnena, ikon Allah. Wata mai zuwa Abu za su tafi nema min aurenki duk da na san an ba ni ke. Sauran kuma a ɗaura auren, kin san Allah yadda nake tausayin ki ba zai hana ni karɓar haƙƙina ba, don haka ki nutsu sosai. Subhanallahi. Da neman hanyar guduwa, riƙo na fara neman hanyar guduwa, riƙo ni ya tare da buɗe min motar na shiga. Ina kau da kaina. Haka muka nufi gurin aikina sai dariya yake min tare da kallon yadda kunya ta kama ni. Alhamdulillah, duk wani farin ciki da annashuwa na samu. Mohan yana aiki amma idanun shi yana kaina, komai namu kusan a tare muke. A gurin aiki idan ba meeting ba, ba za ka taɓa ganin mu ba ma waya ba. Haka ta sa har aka saka min ido, Abi kuwa ba ni lokaci ya yi don na mai da hankali a kan abin da nake, shi ma kuma yana taimaka min. Gyara rigar shi ta alƙalai ya yi tare da kallona. Yau zan shiga aiki a kotu, ko za ki ajiye wayarki mu shiga tare? To Abi. Na kashe wayar bayan na tura wa Mohan saƙo. Muka fito tare, ban san me dai ba yana gane ana bin shi a baya. Tsaya, ya ce min. Da gudu wani ƙaton ƙadangare ya nufi kaina. Sai da ya zo dab da ni kafin ya tsaya cak ya kasa motsi. Koma inda aka turo ka. Da gudu ya kuma juyawa, abin da ya kusan sumar da ni kenan sai da ya taɓa ni.
Jan wani irin numfashi ne tare da neman zubewa ƙasa. Ya riƙo hannuna, ke tashi matsoraciya kawai. Kiran wasu lauyoyi mata ya tare da gaya musu maza su kai ni asibiti. Idan kuma za su iya taimaka min ba sai mun je asibitin ba to. Amsawa suka yi da to, suka kai ni ofis ɗinsu. Suka taimaka min na farka, sannan suka shiga bani ruwa. Kasa sha ne domin na gama razana, shiru na tare da jingina kaina da bango. Har ya fito hankalin shi yana kaina. Yana zuwa ya ce min tashi mu je. Haka ya saka ni gaba muka nufi gidan shi. Cire kayan shi ya tare da saka wasu kayan, ya shiga min rubutu a jikin allon ƙarfe. Ya natsu yana rubutun da tawada mai zafi saboda tana tafasa ce ake rubutun da shi. Yana gamawa ya wanke min da ruwan zamzam mai zafi don har yana tiriri, ya miƙa min, fuskar shi babu alamar wasa ya ce min, na san kina addu'o'in neman tsari. Amma sha wannan maƙiyan shi sun ruɓanya da ta ko'ina aike za ki na samu, don haka nake kyautata zaton an fara bibiyar ki. Maza sha, ba mutum ba ko ifritu yake zai gan ki ya bar ki, sai dai a kare a makirci da munafunci. Ba boka ba ko malami. Idan ya nace zai taɓa miki, wallahi ƙwayar idanun shi tsiyayewa za su yi. Idan kuma aka dage da miki sharri, hauka mutum zai yi domin da bakin shi zai yi magana. Sai da ya gama min bayani sannan ya bani wani magani na sha kafin na kwanta a dogon kujerar falon shi. Bai tashe ni ba sai da aka yi azahar na tashi na yi sallah sannan ya miƙa min abinci. Awarar madara soyayya sai yaji da dafaffen nama wanda aka dafa. Faɗar yadda daɗin shi yake yi ɓata baki ne. Sai shinkafar da aka dafa da ruwan kwakwa. Ina gama ci ya kalle ni. Duba wayarki, mutuminki ya shiga kotu sau uku yana neman ki. A kunyace na ɗauki wayar na kunna, saƙonnin shi kawai suke shigowa. Kiran shi na, kina ina? Ina gidan Abi, ka zo ka ɗauke ni. To ga ni nan. Kina son Mohan kamar yadda yake son ki. Sunkuyar da kaina ina wasa da cokalin hannuna. Hira muke sama-sama har ya iso. Harara ta yi sannan ya ce min kin kyauta min. Zauna ka ci abinci. To abin Muna. Ya faɗa a zolaye, murmushi ne na zuba mishi ido, a hankali yake ci yana kallo na.
Muna, ba ke kika yi girkin nan ba domin na san ba ki iya girki ba. Subhanallahi Maimunari, dama ba ki iya girki ba. Taka Mohan na yi tare da hararar shi. Wash ta taka min ƙafa. Abin Muna, kaga za ta cire min yatsu. Gulmar ka ya ja maka. Ya faɗa mishi hakan. Wayar shi ya ɗauka bayan ya danna wata lamba ya ce akwai yarinya ta za ta fara zuwa ɗaukar darasi. Insha Allahu Asabar da Lahadi. Sauran ranakun idan ta taso aiki za ta zo. Abi har da auta? To su biyu ne. Hararar Mohan nake kamar idanuna za su faɗi ƙasa. Mutum ya zama gulmamme. Haka muka sha hira sannan muka mishi sallama. Bayan mun kama hanya yake ce min, yau na ji kamar na yi hauka da aka ce min kin suma. Ina mitin na fito mu je na ajiye ki a gida sai na koma domin ni suke jira. To sarkin gulma, ni na yarda. Haka ya ajiye ni a gidan na samu auta ta gama abinci cikin tsokana na ce mata, kwashe kayan shirmenkin nan, ban ba ci zan yi ba. Na ci mai daɗi a gidan Abina. Wallahi baki isa ba har dare za ki ci. Har dare shi za ki ci. Haka dai yanayin yake tafiya ban san wanda ya gaya wa Ansar an yi baikona da Mohan ba. Sai kira na yayi yana faɗin Muna, amana bai ce haka ba. Ashe kuma an yi baikon ki baki gaya min ba amma har yau ban cire rai da samun ki ba domin na san ke allura ce cikin ruwa mai rabo zai ɗauka. Don haka ina miki fatan alkhairi amma ban cire rai da ke ba. Ansar, ni fa ba na son damuwa. Don haka ka bar ni da abin da na zaɓa don Allah ka nemi wata mace mana. Ina ruwana da kai ne? Iya abokin shawara na ɗauke ka. Amma na fahimci kai baka san hakan ba. Mohan shi zaɓin raina ne, kai kuma iya abota kawai na ɗauke ka. Don Allah kar ka min abin da zan tsane ka har abada. Na kashe wayar tare da share batun shi kamar ma babu abin da ya faru. Ina ajin ɗaukar darasin girki aka kira ni ban ɗauka ba. Sai bayan da muka fito na ɗauka. Maimuna ce aka tambaye ni, ni ce na ba ta amsa. To ki zo gurin salon ɗin uwani. Ban gane ba da wa nake magana idan kin matsu ki to. Hira suke da Khalil da sauran abokan shi.
Akan yadda za a yi tsarin bikin shi domin nan da kwana 3 za a tafi Damagaram neman auren Maimunari. Saƙo aka turo mishi yana kishingiɗe ya duba wayar don a tunanin shi Muna ce. A hankali ya buɗe an rubuta a ƙasan hotunan da bidiyon. Ka tambayi matar da za ka aura, maza nawa ta sani, maza nawa ta san daɗinsa haka. Haka maza nawa suka kwanta da ita, ka tambaye ta sau nawa tana zub da ciki. Wannan hujjojin idan ba su isa ba, zan ƙara maka wasu hasken domin ina son na ceto ka daga gurɓatacciyar zuri'ar da za ka kai cikin ahalinka ne. Miƙewa ya tare da barin falon, ya buɗe bidiyon da hotunan, zubewa ya akan gwiwar shi tare da fasa wani irin ƙara. Sai da Khalil ya biyo shi, saka wayar a cikin aljihun shi ya ɗauki jaket ɗin shi. Muhammad Mamman Nasir, lafiya? Bai ba su amsa ba. Ya ja motar shi da gudu ya bar gidan a sanye na sauka a motar. Na ci kuka har na gode wa Allah. A hankali nake takawa har na isa bakin apartment ɗin. Na ja wani irin birki, juyawa ne na ga Mohan ne, fuskar shi babu annuri. Yana zuwa ya fusgo hannuna, ya nufi motar shi da ni. Ya cusa ni sannan ya juya ya koma mazaunin shi ya tada motar muka bar gurin. Ban yi mamaki ba sai da muka bar garin Niyami. Ya faka birki tare da cilla min wayar shi yana wuce. Buɗe wayar ne da ke na san key ɗin na shiga hango abin da nake ɓoyewa. Ban san ya aka yi ba. Ko dan zan rabu da shi ne? Na sakar mishi murmushin takaici na ce mishi, me a ciki don kawai ka ga bidiyon ina holewa? A firgice ya kalle ni ya ma rasa me zai min. Kallo na yake ga babu wani abu a raina sai ma ɗauke kai da na yi tare da fara ƙoƙarin barin cikin motar. Ya saka lock sannan ya kuma fusgar motar muka dawo Niyami. Lokacin mahaifiyar shi tana kiran shi har bakin apartment ya dawo da ni. Ya buɗe min ƙofar da kanshi na fita ina wasa da jakata. Ba zan iya miki komi ba, kuma har gobe ina kan bakana na son aurenki, amma ki sani na tsane ki kamar yadda na tsani abokin gabana. Sai na azabtar da ke ta hanyar da baki zata ba, munafuka mai fuska biyu. Murmushi ne mishi sannan na shiga cikin gidan abina, ina shiga na wuce ɗakina na zauna tare da rufe ƙofar. Ashe kuka rahama ne domin an wayi gari na kasa kuka ma. Haka ina ji ina gani barci ya ƙaurace min, damuwa ta min yawa. Ban gaya wa kowa ba, haka ne ta shiru ina gaya wa Allah kukana. Yana shiga cikin gidansu ya zube a falon mahaifiyar shi tare da dafe ƙirjin shi. Miƙa mishi tab ɗin ta yi. Yarinyar da ka nuna kana son zama kana so sama da kowa ita ce ta sayar da soyayyarka. Ka ji irin hirar da suke da Hanan? Taɓa play ya yi tare da kallon murmushin da take. Dama ba son shi ke ba. Hanan ta tambaye ta. Ba na son shi. Idan za ki iya sayan soyayyar da nake mishi na ƙarya, ba ni kuɗi na bar miki shi har abada. Kallon ta Hanan ta yi sannan ta ce mata, ‘yan mata da yawa burinsu Mohan, ke kuma kin same shi kin watsar. Mahaukacin zan so? Ina? Ba ni kuɗin domin soyayyar ƙarya nake mishi. Idanun shi ya jazir ya miƙe a hankali yana kallo. Aka miƙa mata chip. Ana kallo aka miƙa mata cek ta miƙe tare da barin gurin. Miƙewa ya tare da barin gurin ammin shi. Ya shiga ɗakin shi ya zauna, ji yake yi kamar zuciyarsa za ta fashe. Ranar ko masallaci bai shiga ba, a ɗakin shi ya sallah. Bayan isha'i nan ta zo ta kanainaye shi sai da ya buga mata tsawa ya wurgo ta waje daga ɗakin shi. Haka kawai ya tsani kowa. A hankali soyayyarmu ta koma ƙiyayyarmu, kulawarmu ta koma watsinmu. Ban san me yasa Ubangiji ya saka min haƙuri a kan shi ba, sai dai ko da wasa ba na bi ta kan shi. A hankali na sauya daga yadda nake na koma shiru-shiru. Abi ya so fahimtar halin da nake ciki na ƙi. A cikin tsakanin na nufi Damagaram. Na kewarsu, kwana na 3 na dawo gurin aiki. Gurin aikina. Na so shiga harabar gurin aiki na hango motar shi. Na zo shiga harabar gurin aiki na hango motar shi, ɗauke kai na yi tare da nufar hanyar da za ta kai ni cikin ofis ɗin Abi. Ji na yi an riƙo hannuna. Ban yi mamaki ba, don haka na juya na kalle shi. Ja na yi tare da kai ni cikin motar shi na zauna. Ya shiga wani gurin shaƙatawa ya kai ni inda babu cunkoson mutane. Ya nuna min guri na zauna, zama yana kallon yadda na ɗauke kaina. Idan kuɗi kike buƙata, me yasa za ki sayar da soyayyata? Duk faɗi tashin da nake a kanki bai isa ba. Kin ci amana ta, ban miki wani abu ba, a ce kuma ke da bakin ki kike faɗin cewa ba kya so na. Soyayyar ƙarya kike min. Me ne miki da zafi?
Ban ce mishi komai ba sai murmushi nake ina kallon shi sannan ya ci gaba da cewa na zata ke ɗin kamilar mace ce mai daraja, ashe ke ɗin watsatstsiyar mace ce. Ban san lokacin da na kifa mishi mari ba, tare da kallon cikin idanun shi. Wannan ya zama kashedina da kai na ƙarshe, kar ka kuma taɓa ƙimata. Na miƙe tare da barin shi a gurin cike da mamaki. Ba marin ba ne ya ba shi mamaki, yadda ta iya kare kimarta. Hannun shi ya kai tare da shafa gurin sannan ya miƙe ya bi bayanta. Yana kallon yadda take share ƙwalla. Hakan ya taɓa mishi zuciya. Yana kallon ta shiga motar haya aka yi bi bayan su aka ajiye ta a gida. Inda ta shiga ta zauna take kuka. Tana son Mohan amma tana ganin kawai kamar yadda mahaifiyarshi ta buƙata haka za a yi. Abin da ya faru kuwa bari mu waiwaya. To masu sauraro, domin jin yadda abin ya faru ku kasance da mu